Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai. Sunana Aminu Sharif. A wannan mako za mu duba kan fitaccen fim mai suna Rabi'atu, wanda ya zo daga kamfanin Abnur Entertainment. Abdul Ahmad shi ne ya shirya, a yayin da Aminu S. Bono ya ba da umarni. A zangon farko za mu duba kan yadda fim ɗin ya kasance. Idan muka dawo a zango na biyu, za mu tattauna da ɗaya daga cikin waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan fim mai suna Rabi'atu. Mu je zuwa zango na farko.
Rabi'atu.
Rabi! Da Allah in na fita yanzu, ki shiga duka ɗakunan nan ki gyaggyara su, kin ji ko? Kuma ina son ki daka sakwara, ita zaki ta Alhaji yake so. Ki tabbatar kin daka ta yi danƙo, kin ji ko?
Ba komai Hajiya, ai ba wahala, zan iya.
A'a Rabi, na san dakan sakwara akwai wahala.
Rabi'atu 'yar aiki ce a gidan Alhaji, wanda yake da mata Hajiya Mero da 'ya'ya guda huɗu, mata biyu da maza biyu. Bayan yadda da Hajiya ta yi mata, aka gane Rabi'atu tana da ciki ba tare da sanin wanda ya mata ba.
Rabi'a, ya lafiya? Me ya same ki?
Tun jiya ciki na yake karta mun, shi ne nake jin amai.
Har da gudawa?
A'a, ya amai ne kawai.
Doctor, wa abin da nake gani a takardar nan shine da gaske?
Gaskiya Hajiya, ba zan ɓoye miki komai ba. Abin da kika gani kika karanta to shine sakamakon binciken da muka yi mata.
Rabi. Haba Rabi.
An samu matsalar haske a fitowar farko da yawancin fitowa a shirin yake haske yana fitowa yana komawa. Murya ta yi ƙasa a ofishin Hajiya.
Ya watse ya nashi waje, mai makaranta ya tafi, mai ofis ya tafi. Da rana Surayya da Firdausi sukan dawo tare. Wani lokacin Mujahid ya riga su dawa, wani lokacin kuma shi ma sai da yammacin likis. Alhaji da Baba Ƙarami sukan dawo can yamma. Haka gidan zai kasance cikin hira da annishuwa kafin kuma gari ya waye kowa ya kama gabansa.
Haka zalika, hasken fitila a gilashin Hajiya. Bayan titsiye ta da Hajiyan ta yi, a nan ne ta faɗa mata alhajin gidan ne ya yi mata ciki.
Ki gaya min waye miki ciki, in ba haka ba raina da naki gaba ɗaya za su ɓaci yanzu nan.
Alhaji.
Eh? Wani alhajin kike nufi?
Alhaji.
Kina nufin alhajin gidan nan?
Alhajin gidan nan.
Alhaji baban su Firdausi da Surayya?
Inda suka kai ta wani gida ba tare da sanin yaran gidan ba. Bayan ta haihu ne ɗan ya rasu, sai aka aura mata Alhaji.
Ka ji tsoron Allah Alhaji. Ka sani cewa Rabi amana ce a wurinka. Don haka kar ka bambanta tsakanina da ita. Domin dukkan muna a matsayin matanka ne.
Na'urar hoto tana ta rawa a inda Alhaji Ƙarami yake magana da Rabi'atu a ɗaki. Hoto ya yi dishi-dishi inda Hajiya take yin kuka. An ga sandar ɗaukar sauti a jikin madubi a wajen da Alhaji yake magana da iyalansa. Da ƙyar Hajiya ta shawo kan iyayen Rabi'atu suka yarda da auren, inda bayan auren aka bayyana wa yaran wacce mahaifinsu ya aura. Dama haka ake gane mutum jariri ya mutu ba tare da an duba ko ya suma ko kuma a ziyarci asibiti ba? Rawar da babbar 'yar Alhaji take takawa, tana faɗin kalamai wanda bai dace a matsayinta na yarinya ba.
Ai dama ai in dai ba girkin Rabi ba girki ba ne ba. Na daɗe da gane inda ka dosa.
To ina na dosa, faɗa mun.
Santa kake yi.
Ke,
Wallahi santa kake yi, Daddy, wallahi santa yake. Ka san ni ba a rufa rufa da ni.
ke, sarkin zance. Me ke gaya miki cewa yana son Rabi?
Shirin zai iya samun taurari guda biyu.
Tambayar ta dai Umma.
Masu kallo, Rabi'atu kenan. A tare da ni a yayin da za mu tattauna wannan shiri akwai darakta Aminu S. Bono.
Darakta, barka da zuwa.
Barka dai Malam.
Masha Allah. A shi wannan fim ya zo da suna. Me ma ya janyo sunan Rabi'atu tun farko, musamman tunda ana ganin yanzu fina-finai suna fitowa kuma suna ɗaukan sunayen mace ko namiji? Me ya janyo?
Saboda labarin kacokan akan ita mai suna Rabi'atu a cikin shirin, ma'ana Maryam Yaya, akan ta yake.
A kanta yake. Cikin daƙiƙa 60 wane saƙo yake ɗauke da shi?
Saƙon da yake ɗauke da shi, wato akwai wani hadisi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ba mutum biyu ba sa kaɗai cewa, ma'ana mace da namiji, face na ukunsu ya zama shaiɗan.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Shine abin da ya faru gaba ɗaya a cikin fim.
Ƙirƙirarre ne labarin ko kuma?
Ƙirƙirarre ne wannan hadisin aka kalla aka kuma yi fassara a kansa aka gina labari.
To masha Allahu, a yanayin ɗaukan da kuma gurin ɗaukan, ina ne aka ɗauki shirin gabaki ɗaya, kuma tsawon wane lokaci kuka ɗauka wajen ɗaukansa?
Shirin ya ɗauki tsawon kwana 5 kuma an ɗauki shirin ne gabaki ɗaya a cikin ƙaramar hukumar Gwale a cikin birnin Kano.
Kwana 5. A cikin birni. To mutane sun yaba gaskiya matuƙa bisa labari, musamman in ya danganci mace. A san labari na mata 'yan uwansa kuma waɗanda suna da kaso mai tsoka a 'yan kallo yakan ja hankali, musamman ma in ya zo da suna za su ga me ya dimfafi ko kuma me wannan sunan me ya aikata a cikin shirin fim ɗin.
Gaskiya ne. Haka ne.
Ko ba haka ba. Amma akwai 'yan ƙorafi ta yanayin zubin labarin da kuma wajen maganar aiki da kuma ɗan abin da ya shige mutane duhu. Da farko ta ɓangaren aika akwai matsalar haske da yake yawancin fitowa misali a ciki, kuma yakan janyo wasu sashe ko na ɓangaren kujera kaga kamar yana ɗan disashewa, wasu ma sukan yi motsi. Sannan ko bango kaga ya dawo da hasken, alal misali kaga kamar wannan da yake jikin kujerar gashi nan yana ta harbawa ana abun nan an rasa dalili.
Eh.
Sannan kuma kaga kamar shi yana nuna daga kan lokacin da yake saukowa daga kan bene, wani a iya cewa ba a ga source ɗin wutar ba da yake abun nan, amma kuma ga flashing ɗin nan yana ta yi. Me yake janyo haka?
Abin da ya janyo haka a cikin wannan shirin na Rabi'atu, wato na yi ƙoƙari, wato na yi amfani da light na gidan gabaki ɗaya bayan light waɗanda muke amfani da su na ɗaukar shirin. To a ciki akwai bulb guda ɗaya, ma'ana globe, wata fitila, wato ita take wannan ainihin abin.
Eh, eh. Take harbawa.
So lokacin da na gano wannan matsalar na yi magana da DP ɗina, ma'ana shi mai ɗaukar hoto.
Mai darakta mai ɗaukan hoto.
Sai ce da ni babu matsala saboda light ɗin da wutar da muke amfani da ita za ta overpower ɗin wancan abin da yake abin nan. Sai da na zo kuma na sa a kuma a cikin screen na kamara baya nuna.
Yauwa, abun daman da zan nuna ma in ce ba ka da ɗan akwatin talabijin ɗin da za ka gani shot ɗin da kake zaune, ko kuma idan ya ce yayin ka je ka leƙa a wanda yake jikin na'urar ɗaukansa ka gamsu cewar yayi?
Gaskiya lokacin da na je na leƙa, da ya gayan na je na leƙa na ga bai ba, kuma da na ɗauki scene ɗaya na ƙara preview bai ba, amma da na sa shi a babban screen sai kuma gashi ya zo ya nuna min. Saboda haka ni kaina yanzu na sami ilimi akan wannan. Duk lokacin da kawai abu ya faru irin wannan, kawai kada a yin a samar da kawai ka samu abin da zuciyarka tafi kwanciya da shi.
To mun san dai abu ne ma wannan ba zai yiwu ba, amma muna fatan wata rana a samu a shagali inda za a samu matsayi yanda in an zo an samu kuskure a masana'antar Kano za a ce za a ruga da ma'aikata da 'yan wasa a sake, ko ba haka ba.
A koma a sake. Gaskiya ne.
Yanzu na san an yi maganar mata za ka yi ba kuɗi.
Gaskiya ne.
Eh? To akwai maganar sauti da murya ita ma da ta ƙasa a ofishin Hajiya. Sannan hasken fitila ma kuma an rinƙa ganinsa a kan tabarau ɗin Hajiya.
Eh. Eh.
Ko ba haka ba. Gashi ya abubuwan dai hasken nan dai ka ga ci gaba yake ta yi, yana ta abun nan.
Eh. Eh. Eh, akwai shi da yawa, kusan duka sceneries ɗin da muka ɗauka a cikin falon sun nuna mana wannan abun nan ɗin.
Eh. To maganar sauti kuma fa?
Eh, maganar sauti wanda aka samu matsala, wato a cikin masana'antar mu ta shirya fina-finai har yanzu muna da buƙatar mutane sosai waɗanda suka san menene sauti.
Eh. Eh. Wai me isa ku masana ƙwararru masu ba da umarni da kuka hango wannan matsalar ba za ku karkaɗe waɗannan ɓata gari ko gurɓatattu ko waɗanda ba su ƙware ba a fannoni daban-daban, ku watsar da su waje, ku ba da sababbin horo, ku ɗebo sabbi ku dasa?
Wato haka yake, amma
Saboda suna ɓarnatar da dukiya, suna ɓarnar dukiya matuƙa. Eh, eh,
ka gane, ita masana'antar ce tana buƙatar ƙyanƙyasa da yawa. Kuma babban abin da yake jawo irin wayannan abe-baɗan, wato muna da wato kyakkyawan zato cewa duk wanda aka kawo a hankali zai ƙware kuma za a samu abin da ake buƙata a gurin shi.
eh. To amma yawanci masu ɗaukan nauyin shiri suna ƙorafin cewa ana ɓarnatar musu da dukiya kan rashin samun abu ingantacce sakamakon amfani da irin waɗannan ma'aikata da ba su goge ba.
Wato ka rabu da zancen.
To,
Wato su ne masu jawo wannan matsalar.
su masu ɗaukan kuɗin, masu zuba jarin ma.
Su masu ɗaukar nauyin su ne masu jawowa.
Eh,
Me su ne masu jawowa? Kai a matsayinka na darakta za ka ce a ɗauko min wane shi zai min sauti. Sai su ce ba za su iya biyan sa ba.
eh.
Sai a ɗauko kwashe-kwashe.
To, kwashe-kwashe saboda a gyara bajet.
Saboda a gyara budget.
Eh.
Wannan yana ɗaya daga cikin matsaloli.
To.
Shi wato ainihin fili na fim baya buƙatar ɗan koyo da yawa.
Mm. Gaskiya ne.
Ƙwararre yake buƙata.
Gaskiya ne.
Duk lokacin da kaga ɗan koyo ya zo, larura ce.
Mm.
Saboda haka wasu zubin da mu da su ake ta faman wannan kai kawo ɗin cewa kana buƙatar ainihin a kawo maka mutanen da za su iya baka abin da kake nema.
Akwai maganar na'ura ɗaukan hoto ita ma da take rawa. Bayan sauti da yake ɗaukewa yana disashewa ko yake ƙasa, na'urar ɗaukan hoto ita ma bata gaza ita ma ba da nata mushkilolin ba.
Eh. Ka san wasu lokutan kowane darakta yana da style ɗinsa, yana da salonsa.
Ta yi rawa. Eh. Mm. Eh. Wannan girgiza ce ba za a ce ka san me yake janyo ne za a ga shi hoton yake yin motsi ne.
Ai saboda ita duniyan ma gaba ɗaya motsi take yi ai.
To kamar yanzu nan da muke ciki.
Sannan kuma akwai wani abu guda ɗaya.
Eh.
Duk lokacin da shi wato jarumin da yake ciki zai yi motsi, kyamara za ta bi shi.
Eh.
Yawan lokutan a wannan gurin ne idan shi wanda yake riƙe da kyamarar bai zama ya lura sosai ba, a nan ne yake ba da wannan matsalar.
Eh.
Gurin bin maimakon ya tafi da shi a hankali yadda za a zama hoton ya bi, to sai ya zama ko kuma jarumi zai miƙe daga zaune sai ka ce da shi in ya miƙe ka bi shi.
Eh. Eh.
To a wannan bin sai yake ba da matsala.
Ita kyamara wasu ƙwararrun suna cewa ido ce.
Haka yake.
Saboda tana ba da abin da mutum ya kalla ya gani. Idan babu mutum da zai ce za a ce zai karɓi ganin, a ga kyamara tana bin mutum ba gaira ba dalili, ko kuma in mutum zai tashi ba kowa a ga an ɗauki hoto daga ƙasa zuwa sama ana abun nan, me wannan yake nufi kenan?
A wannan ai kaga bari ka ji.
Eh.
Kamar yadda ka ce kyamara ido ce.
Eh.
To haka duk lokacin da mutum zai yi motsi, kaga akwai mai kallonsa kenan.
Eh. Eh.
In scene ɗin mutum ɗaya ne, to ai yana yin magana ne da duniya tana kallonsa.
To. Eh.
Yanzu misali ina so in nuna ka tashi kai tafiya a nan a falonka ne kai kaɗai.
Eh. Tunda muna tare da ni kaɗai kenan.
Kai kaɗai.
Eh.
Dole zan bi ka da kyamara tunda in ba kowa a gurin duniya tana kallon ka tunda fim muke making.
To.
To amma normally zaka ga akwai wanda ɗaya character ɗin da kuke acting da shi.
Eh. Eh.
In ka tashi ai zai bi ka da kallo haka.
Eh. Eh.
Wannan bin da kallo ai shine kyamara take tafiya, ko kuma ita kyamara in za ka ɗauki movement, subjecting movement, to dole za ta yi tafiya.
Eh. Eh.
In ta yi tafiya kuma shi wanda yake zaunen yana kallon wanda yake tafiya.
Eh. Eh.
Duk wannan salo ne a gurin ba da umarni.
To ya yi daidai. Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da gawurtacce kuma ƙwararren mai ba da umarni Aminu S. Bono a kan fim ɗin Rabi'atu. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora. Masu kallo, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri inda muke duba kan fim ɗin Rabi'atu tare da mai ba da umarni Aminu S. Bono. Shi dai wannan fim Abdul Ahmad shi ne shirya shi kuma ya zo daga kamfanin Abnur Entertainment. Darakta, akwai magana da muke mun kafin mu tafi hutu, maganar rawar hoto. To akwai fitowar da aka ga Hajiya tana ta zabga kuka, tana ta rusa kuka mara-mara. To amma kuma idanun ita na'urar ɗaukan hoton ko kyamara ko kuma yanayi ya sa ta rinƙa yin dishi-dishi tana ɗaukewa. Ko glaucoma ce ta kama ta ne?
Ba glaucoma ba ce ba.
Eh.
Idan ma glaucoma ta kama, to ba ita ta kama ba, ainihin shi mai ɗaukar hoton ta kama.
Ji ta kama, eh.
Normally
Eh.
idan ka ga irin wannan Dishi-dishin shine abin da muke cewa da shi focus.
Dishi dishi. Eh.
Ya kamata a lokacin da editor yake abin nan ya riƙa cirewa mai kyau, saboda wato lenses ne da muke amfani da su.
Shi zai cire ko umarni za a bashi ya cire?
Umarni za a bashi ya cire.
To kai ina kake baka bashi umarni ya cire ba?
To watakila ni din na bashi bai bi ba.
A yanzu har wani ma'aikaci zai iya yin gaban kansa ga darakta wanda yake da shi ne a haƙƙun tafiyar da al'amarin hoto mai motsi a labari, ya gaza kasa karɓar umarnin darakta?
Ba zai iya ba, amma ɗan adam ne shi, in ajizanci ya hau kansa fa.
Amma ba haka tsarin su ƙwararru waɗanda suke gabatar da shirye-shiryen fina-finai a duniya suke ba.
Gaskiya ne.
Eh.
Ba haka yake ba.
Eh.
Amma duk duniya tana yi wa ɗan adam uzuri, barkaji.
To.
Wato a harka ta polishing na fina-finai muna da wata 'yar tawaya.
Eh.
Tawayan mu shine wato ya kamata kafin kowanne irin fim kan ka cire shi, a cire mastansa da za a aiko da jama'a, a ce darakta ya zo ya zauna. Zama kuma ba ɗaya ba ba biyu ba. Bayan an gama yanka hoto ya kamata ya zauna ya ga yanka. Bayan an gama sound ya kamata ya zauna, sannan ya zo ya yi touching. To babban matsalar mu shine duk lokacin sauri, duk lokacin da producer ya yi maka magana ka ce da shi kana ɗan wani abu, to ba zai iya haƙuri ya jira ka ka zo ba. Ko kuma lokacin da zai maka magana ya ma fire brigade approach, kawai ya ce yanzu, bayan kana da ayyuka bayan nasa da kai kana da yanzu yanzu, ya ce da kai zo kawai kai min kaza, sai ka ce da shi a'a bana abin nan sai gobe, to zan kira ka, kawai sai ya je ya zauna ya gaban kansa. Ko in dai ana haka, to ba za mu gaza ganin irin waɗannan abe baɗan ba, wanda ko kai ne kai directing ɗin fim ɗin zaka ji lokacin da kake kallon sa zaka ji cewa wannan abin an maka ba daidai ba, ba za ka ji daɗi.
Yaushe ko kuma ya yanayin yarjejeniyar take kasance lokacin da mai ɗaukar nauyi ya kira darakta ya danƙa masa amanar ɗaukan shirin fim? A yaya alaƙar ita yarjejeniyar, yaushe take ƙarewa?
Ka san mu kullum wato mu Hausawa muna da matsala ta yarjejeniya ta kasuwanci.
Eh.
Yawanci alaƙa tana jawowa a ajiye abin da yake wajibi.
Eh.
Zamantakewa da dangantaka tana sa ba wata yarjejeniya. Wane za ka yi min aiki, na karɓa, na duba script ya min, na je na ɗauka a location, mun gama, shi kenan. Shi producer burinsa ka gama masa fim.
Gama fim shine ɗauka ko kuma
In dai an gama fim a ɗauka a location an gama, to post production ya san ko da kai ko ba kai zai je iya yi abinsa.
To duk tunaninka da hikimarka da wanda ka zuba wajen ɗaukan shirin, ya za a fahimta kuma a zuba su a cikin aikin kenan?
To shine wannan abubuwan da wato ita masana'antar tamu a hankali ake daɗa gane wasu abubuwa.
Ba kwa zuwa tarurruka na ƙara juna sani da ilimi wanda yake nuna rabe-raben ayyuka da yadda za a.
To watakila su producers ɗin ba sa zuwa, amma kai a matsayinka na darakta aikinka ne wannan.
To me yasa ba ku ƙwatarwa kanku 'yanci da hakkinku ba, tunda ka san hakkinka ne ka gama fim ka aika ka polishing sannan ka ba mai fim? Me yasa ba kwa ƙwata?
Wato ana yi, amma abubuwan ne ka san shi gyara baya zuwa lokaci ɗaya.
To. Darakta, an ga sandar ɗaukar sauti a jikin madubi wajen da Alhaji yake magana.
Nan ma wani technical error ne.
Eh.
An samu matsala a nan gurin.
To.
Kuma manyan fina-finai ma akan iya samu a duniya.
Akwai maganar jariri da kuma yanda aka gane cewa ko ya rasu ko bai rasu ba. Wani wanda yake tambaya nan shi watakila ma'aikacin likita ne, yake cewa daman haka ake gane mutum jariri ya mutu ba tare da an duba ko kuma suma ko kuma an ziyarci asibiti ba.
Gaskiyar magana ka gane, a dukka waɗannan hanyoyin ana iya gane in dai aikinka ne, in dai likita ne kai ko jami'in kula da lafiya ne kai wanda yake aiki.
Mm.
Shi yasa aka kirawo ta jaja su kaga ai ba su iya tantancewa ba har sai da suka kirawo ita ta zo ta duba ta ce wannan ya rasu.
To duk da haka, ka san in mutum ya rasu akan ce to a tafi asibiti ko don a samu certificate na rasuwa da sauransu su ƙara tabbatarwa. To duka mun yi wato ɗan datse nan ne saboda saƙon shine muke so mu gaya maka a ya rasu, kuma ita mutuwa tana iya zuwa a kowane lokaci.
Akwai maganar dasa ɗan wasa a gurbi. 'Yar Alhaji da aka saka, an ga akwai wasu kalamai manya-manya waɗanda ake ganin kaman sun mata tsauri ko sun mata girma. Shi me za ka ce?
Gaskiya wannan wato akwai matsala ta casting da muka samu.
To, to.
Gaskiyar magana na san da wannan matsalar.
Eh, ka yi wani abu a kai kafin a fara?
A kuma sosai na yi wani abu a kai kafin mu fara. To amma kasancewa wasu dalilai masu ƙarfi tsakanina da shi producer kawai muka ɗora a haka.
Eh. Kana ganin kuma saƙon zai je aka kamar tun da gashi mutane suna ƙorafi cewa ga irin abubuwa sun hango ko sun lura ko sun fahimci wannan mushkilar?
Eh, ai saƙon ya je. Saƙon ya je, da saƙon bai je ba ba za su gano mishkilar ba. Kawai dai abin da wato abin nan ɗin kawai shine itan ya kamata shekarunta su ɗan data, kuma haka yake a labarin. Shekarunta sun fi haka. So in ka kalli kalamanta sun fi ƙarfin shekarunta, tunda har ana magana tana iya dafa abinci, tana iya waye. In ka kalla sai ga kamar bata kai matsayin ta dafa yayyanta abinci da sauransu ba.
Kusanci da alaƙa yana tasiri musamman a wajen zaɓen fidda 'yan wasa da za su taka rawa a gurbi daban-daban. Kana ganin hakan zai haifar wa da labarai ɗa mai ido, musamman in aka yi la'akari da cewa in baka dace ba ka dace ba, ka dace ka dace ko da ba a kusa?
Ko kusa ko alama ma, shi fim abin da yake nema dacewa. Ko daga ina kake, ko an san ka ko ba a san ka ba, idan ka dace da guri. Kuma wannan alaƙar gaskiyar magana ta taɓa tsarin fina-finanmu da yawa. Dan da muna ajiye kowace ƙwarya a gurbinta, na tabbatar da cewa zuwa yanzu da tuni mun wuce wannan matsayin da muke kai. Amma muna kan gyarawa. Wato ita masana'antar kamar irin wayannan fina-finan da sauransu, duk yanzu fina-finan da muke yi a yanzu, productions ɗin da muke shiga, wato duk waɗannan matsalolin ba za ka tadda su ba. Saboda mun yi gyara girki da yawa akan irin waɗannan matsalolin domin mun gano su ne suka ɗan tattaɓa mu.
Zuwa yaushe kake tsammanin masu kallo za su iya ganin wannan gyararraki da ci gaba da aka samu a shirye-shirye da fina-finanku?
Zuwa tsakiyar shekarar da za mu shiga, saboda a daidai lokacin yawa-yawan fina-finan da muke ɗauka a yanzu an gama tantance su da tsarin yadda za a yi dillancin kasuwancinsu sun zo wa masu kallo.
To darakta, muna maka murna tare da fatan alheri.
To ina godiya sosai.
Kuma shi wannan fim Rabi'atu ya samu tauraro biyu.
To.
Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan tattauna. Kar ku manta shi wannan fim yana kasuwa, ga wanda bai gani ba ko yake muradi ko yake neman ƙarin bayani akan shi wannan shiri ko kuma ci gaba da tattaunawar yadda ta kamata, a hashtag a Instagram ko a Twitter a AA Sharif, ko kuma ka tafi handle ɗin shi wanda ya ba da umarni Aminu S. Bono, ko kuma kai tsaye zuwa kamfanin da suka shirya wannan fim Rabi'atu, wato Abnur Entertainment. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kawo ga akwatin talabijin ɗinku, ni Aminu Sharif nake cewa mu haɗu a mako na gaba insha Allahu. Ma'assalam.